Alkhairin da yake zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikakken alkhairi. Amma bayan Annabi ya koma ga Allah, fitintunu suka zo, to ko da mutane sun dawo kan tafarki din, har yanzu dai akwai wasu abubuwan. Yanzu ku duba rayuwar mutane suna tafiya garuruwa, zamaninnika, wani lokacin sai ka ji bid'a ta mamaye gari gaba ɗaya, babu sunna. Wani lokacin kuma sai ka ga sunna ta mamaye gari. Ko ba yin haka? Hakan na ake tafiya. Wani lokacin in ka je wani wurin sai ka ɗauka ma babu bid'ar, sai in shekara ta kewo tukun an ce maka wani abu wai maulidi, sai ka ce oh, ashe har yanzu ana yi ne. Ka gani? Wani kuma shi a duhunsa ɗin kullum yana ciki yana ganin haka ne. Wani lokacin kuma duk garin a haɗu da manyan da ƙananan da kowa, mai son sunna sai ya rasa inda zai sa kansa. Kamar yadda yanzu ake da su a wasu ƙasashe na Afirka, wanda idan mace ta sa hijabi ma ya zama magana, mutum yana da gemu ma ya zama magana. Akwai lokacin da muka gama karatun jami'a, muna fita muna karɓan certificate ɗinmu, da muka je Amada sai ga wasu ɗaliban ba gemu, a takardunsu kuma akwai gemu, ID card nasu akwai gemu. In mutum ya aje ID card ɗinsa za a bashi certificate ɗin shi, sai a duba ID card da gemu, sai ba gemu, ya haka? Sai ce in mun je garinmu da gemu ba za a bar mu ba. Suna sauka a airport sai kurkuku. Saboda haka zaka ga mutum kullum multazim yana zuwa masallaci da kaya na sunna da gemunsa a cike. In lokacin tafiya garinsu ya ko hutu ne fa, ya sa jeans yana takawa da sarka a wuyansa da wani hula hana sallah ya karkata. Haka za ku shiga jirgi da shi a airport. Kana mamaki wannan ya haka, ya ce garinsu haka ne. In ba hakan ya sauka ba, ba za a bar shi ba. To kaga bata da jahilci da abubuwa sun mamaye wancan garin. Wani kuma garin sai ka sauko da gemunka da sunnan ka tukun, wani yana ganin ka sai kaga ana ƙaunar ka, masha Allah, masha Allah. Ko kuwa Allah ya sa wa ƙasar mu albarka. Ina muke?